بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Talata wanda ya daidai da 2 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1440, daidai da 7 ga watan Mai, watan 5, shekara ta 2019. Wannan shi ne darasi na 285 daga cikin jerin giyar da sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya kai haske kabarin shi, ya gafarta wa dukkan malamai na sunna da dukkan musulmi waɗanda suka riga mu da gaskiya. Idan ba ku manta ba, a jiya muka ƙare karatun tafsirin aya ta 43 a suratul Nisa. A yau za mu tashi aya ta 44, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadillu as-sabil. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Shin kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baka da masaniya ya zuwa ga waɗanda aka ba su wani kaso, wani rabo na littafi? Ma'ana alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, shin baka da labarin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wani kaso, wani rabo, wani yanki, wani ɓangare na ilimi? Ta zuci, ru'ya ta ido ita ake kiranta da ar-ru'ya al-basriya, wato gani na ido. To sannan akwai ar-ru'ya al-ilmiyya al-qalbiyya, gani na zuci. To gani na zuci ilimi kenan, sanin abu. Gani na ido kuma gani shi a ido. Malamai suka ce abin da ake nufi da alamtara a nan shine gani na ilimi. Ma'ana alamtara, shin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka da masaniyar ilal ladina utu nasiban min alkitabi, waɗanda aka baiwa wani kaso na littafi, ba ka da masaniya game da su, ba ka da labarinsu? Don ko shakka babu annabi ai bai gansu ba, inna ma labari Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na waɗannan Yahudawa waɗanda suka zauna a garin Madina da tsammanin annabin ƙarshe zai zan daga cikin 'ya'yansu ko kuma danginsu ko zurriyarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara, shin kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka da masaniya, ilal ladina utu nasiban min alkitabi, ba ka da masaniyar waɗannan waɗanda Allah ya ba su wani kaso, wani rabo, wani yanki na ilimin littafi? Malamai suka ce utu bi ma'ana u'du, wato aka ba su daga al'ita'u ne, ina fata mun fahimta. Nasiban min alkitabi ay hazzan min ilmi taura, an ba su wani kaso na ilimin littafin Annabi Musa, shine littafin at-taura. Malaman tafsiri suka ce waɗannan mutane hum ahbarul yahud, su ne manya-manyan malaman Yahudawa, alladhina kanu fil Madinati wa ma walaha, Yahudawan da suke zaune a Madina da kewayen garin Madina, da su Allah Maɗaukakin sarki yake. Asari ya tabbata da isnadi kyakkyawa a cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari ya zuwa ga tabi'i Qatada. Qatada, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, yake cewa waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki yake magana da su ba fa wasu ba ne, hum a'da'ullahi al-yahud, su ne maƙiyan Allah Yahudawa, su ne Yahudawa maƙiyan Allah. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yashtaruna dalalata, su waɗannan Yahudawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki da kansu suke zuwa su sai ɓata, suna siyan ɓata da kansu, mana da kansu suke siyo ɓata su bayar da imani. Malamai suka ce yashtaruna dalala ay yastabdiluna dalalata bil huda, suna musanya shiriya su ba da ita sai su karɓi bata. Haka aka samu wani babban malami, al-Imam al-Qurtubi, a cikin littafin Ta'wilu Mushkilil Qur'ani na al-Imam Ibn Qutayba ya hikaito wannan fassara daga gare shi cewa Yahudawa ne yashtaruna dalalata, suna musanya shiriya da imani, su ba da imani su karɓi bata, wato suna musanya shiriya da bata, su ba da imani su karɓi bata. Su ne shine yashtaruna ad-dalalata, suna siyan bata da hannayensu. Wa yuriduna an tadillu sabil, kuma manufarsu ita ce game da ku mu'mine masu imani, manufarsu a kanku ita ce ku kauce wa hanya, ku ɓace daga kan gaskiya, ku bar tafarkin Allah, ku ɓata kamar yadda suka ɓata. Wannan ita ce manufar da suke da ita a kanku. Sun sai shiriya da kawunansu, wato sun sai ɓata da kawunansu bayan shiriya ta bayyana gare su. Ga ilimi na littafi Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littafin su. To amma saboda ƙin Allah sai suka ɓoye wannan gaskiyar, sai suka rungumi ɓata, suka ba da gaskiya a madadinta, suka kauce daga tafarkin Allah. To ba nan kaɗai ba, tunda sun ɓata, to sai suke neman waye za su ja shi su ɓata tare da shi, wane ne za su zauna da shi abokin zamansu a wuta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yuriduna an tadillu sabil, kuma waɗannan Yahudawa abin da suke nufi, abin da suke fata game da ku musulmi masu imani shine ku kauce daga hanyar gaskiya, ku ɓata kamar yadda suka ɓata. Da suka kafirce ma wani sashi na abin da aka saukarwa Annabi Musa. Wannan ayar A cikinta Allah Maɗaukakin sarki yana tsoratar da musulmi kuma yana faɗakar da musulmi game da hanyar Yahudawa. Ayar tana nuni akan Yahudawa tuni sun ɓata, kuma manufarsu game da ku musulmi shine su ɓatar da ku da duk abin da suke iyawa. Don haka makircin Bayahudi a yau mafi girma shine ya raba musulmi da imanin shi, ya raba musulmi da addinin shi, ya raba musulmi da kunya, ya raba musulmi da mutunci da duk wata ɗabi'a ta daraja. Wannan ita ce manufar Bayahudi. Suna amfani da hanyoyi da yawa tun a da har zamanin da muke ciki a yanzu. Suna amfani da wasa'il al'ilam, suna amfani da mace, suna amfani da hanyar yaɗa bushara da raunin musulmi, suna amfani da abin da malamai suke kira da al'aulama, shine globalization. A waye gari duniya ya zama abu ɗaya take yi, addini ɗaya take bi. A waye gari ya zama duk duniya ya zama tsarin mulkin ƙasashe ya zama iri ɗaya ne, shine tsari na democracy. A waye gari duk duniya ya zama yare ɗaya ake yi, shine yaren da zai zama official language. A waye gari ya zama duk duniya ya zama nau'in tufafi, sutura iri ɗaya ake sawa, ya zama al'adunku da rayuwarku da mu'amalolinku na yau da kullum duka ya zama iri ɗaya da na Yahudawa. Wannan na daga cikin hanya mafi girma a wannan zamani wanda Yahudawa suke bi don su ɓatar da musulmi, suke bi don su raba musulmi da tarbiyyar shi ta addini, su raba musulmi da imani, su raba musulmi da bautar Allah, su saka musulmi cikin rashin mutunci da gurɓacewar ɗabi'u da halaye, su munana alaƙar musulmi da mahaliccin shi. Wannan ita ce hanya mafi girma da Yahudawa suke bi a wannan zamani don su ga sun kau da musulmi daga kan addinin gaskiya. Dama kam tuni su sun ɓata, to ƙoƙari suke ku da kuke kan gaskiya, ku da kuke kan shiriya, ku da kuka nace sai an bi addinin malaman farko, sai an bi addinin Allah, addinin gaskiya, to suna faɗa da ku akan wannan gaskiyar da kuke akanta, kuma suna muku hassada don me ku za ku zama musulmi, don menene annabin ƙarshe bai bayyana cikinsu ba. Don haka ta sa duk abin da suke iyawa na ƙarfi to suna amfani da shi don su raba musulmi da addinin shi na gaskiya. Shi yasa a zamun nan da a da suna amfani da ƙarfi na makami, don haka sai su zo su yi muku mulkin mallaka da ƙarfin tsiya, su mai da ku bayi, su bautar da ku, su kashe wasu daga cikinku waɗanda suka yi taurin kai a wannan yanki na arewa a sa'ad da Bature ya shigo wannan.
Wani Bayahudi ya zauna ya wani irin shiri, ya yi dogon nazarin ta wace hanya ne za a bi a yaƙi tunanin musulmi duk inda yake a duniya. A bar shi da sunan shi Muhammad ko Abdullahi, amma a raba shi da al'adar shi kyakkyawa, a raba shi da addinin shi. Manufar kadai ba ita ce kadai don su wayarwa da musulmi ko mutane kai ba, a'a, manufar ita ce su sako addinin Kiristiyaniti, sannan su raba ku musulmi da addininku da al'adarku, su ɗora ku akan tasu. Don haka sai suka ɗauko ta fuskar hanya ta farko, sai suka ɗauki hanyar karanta suwa. To ka dawo ka gani a yau makarantun da ake kallon su a yau manyan makarantu ne, makarantun gaba da secondary schools. Dan in ka ce ai musulmi suna da nasu, sai a ce to makarantun gaba da secondary. Tabbas makarantu ne da sun dawo hannun musulmi a yau, amma ka tafi waɗannan makarantun ka ga wace irin shiga ake yi. Ina magana fa makarantun da suke nan arewacin Najeriya ne, ka bar maganan waɗanda suke kudancin ƙasar nan. Shugabannin da suka kafa waɗannan makarantun ba don abin da ake a yanzu suka kafa su ba. A je a nuno maka hoton sa'ad da aka buɗe ABU nan, ka je ka ga irin 'yan matan da suke campus, ka je ka ga irin kayan da suke sawa, kaya na mutunci a waɗancan lokutan. To ka dawo ka kalli irin tufa. Don haka harkar ilimi. To sannan hanya ta biyu, wasa'ilul i'lam, kafofin yaɗa bayanai na zamani, gidajen talabijin, gidajen rediyoyi, tashoshi na intanet. Za ka je ka ga asali ba Yahudi ba ya kafa su ne don ai addini ba. In ka ga ana amfani da su ta Daban da waɗancan, yankin waɗannan daban da na waɗancan, yaren waɗannan daban da na waɗancan. Ba wai manufarsu su ƙarfafi ƙabilun ko yankin ko yaren ba, manufarsu ita ce su raba ku don su ji daɗin iya mulkar ku yadda suke so. Kada su bari kanku ya haɗu don su ji daɗin ya za a yi su bi wani su danne, su bi wani su danne. A yau abin da waɗannan Yahudawan suke wa duniya a yau ke. A sa'ad da musulunci ya ce wa musulmi al-muslimu akhul muslim, a daidai lokacin su kuma cewa suke kai ba fa ƙasar ku ɗaya ba, yankin ku ba ɗaya ba, ƙabilar ku ba ɗaya ba, al'adar ku ba ɗaya ba. Don haka ya za a yi ka iya haɗa hannu da shi, yaya za a yi ka iya haɗa kai da shi? Sai su ja ka gefe su nuna ma wancan maƙiyinka ne. Duk da haka suka bi suka kyakketa duniya, suka mai da duniya ƙasa-ƙasa, kuma suka yi ƙoƙarin kafa wa kowace ƙasa irin tsarin da suke so ƙasar tsarin mulkin ya mulki mutanen ƙasar. To sa'an nan alkhidmatul insaniya, abin da ake cewa tallafi ko taimako ko kuma aikin jin kai da in abu ya faru sai a ɗebi kayan abinci a kai wa mutane, ko girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa ko wani abu na neman agaji, sai su kwashi jiki su kai. Idan suka kai, ba manufarsu ce kaɗai taimako ba, ma'ana a zahiri taimako ne, amma suna da wasu manufofi ta ƙarƙashin ƙasa. Na daga cikin waɗannan manufofin shine mafi sauƙi, mafi arha daga cikin miyagun manufofinsu, shine su tallata musu, sallata muku addininsu, su ja ku zuwa ga addininsu, su shigar da ku. Amma in ba haka ba, daga cikin miyagun manufofinsu, in 'yan gudun hijira suka kai matallafi, to kuma suna tallafa ma 'yan ta'adda da makamai. Wani abu ne wanda yake sananne, waɗanda suke da masaniya a irin wannan harkar ta bincike su sun sani. Don haka yana daga cikin hanyoyin raba mutane da addininsu da al'adunsu da hana mutane zaman lafiya da suke yi, shi ne akwai alkhidmatul insaniya. Na shida shi ne dha'ful muslimin, suna lura da raunin musulmi. A yau musulmi sun waye gari sun zama cikin rauni. A duk inda musulmi suke a duniya suna cikin rauni a yau. Rauni ta fuskar tattali, rauni ta fuskar siyasa, rauni ta fuskar harkoki na yau da kullum na rayuwa, rauni ta fuskar mulki, rauni ta fuskar hatta addinin da musulmi suke yi. A yau musulmi sun tsinci kansu a cikin wannan raunin. To waɗannan Yahudawa sai su yi amfani da raunin musulmi, sai su yaƙi musulmi da rauninsu. Musulmi nawa ne a yau yake iya fifita addinin shi akan komi na rayuwar shi? Musulmi nawa ne ke iya ɗaukar addinin shi da muhimmanci fiye da aikin shi? Musulmi nawa ne ke iya ɗaukar addinin shi da muhimmanci fiye da kasuwancin shi da shagon shi da business ɗin shi? Wannan yana nuna maka raunin musulmi, kuma yana daga dalilin da ya lan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Annabi ya ce in kuka koma kuna ciniki da haram, yake haram yake halal, musulmi bai damu da yaya kuɗi ke shigo mishi ba. Wa akhadhtum aznab al-baqar, makiyaya suka shagaltu da harkar kiwonsu, manoma suka dukufa da noma. Wa taraktumul jihad, kuka bar addini, addini ya shiga cikin maraici. Annabi ya ce sallallahu alaikum dhullan, Allah zai dora muku kaskanci. La yanzi'uhu ankum, Allah ba zai ɗauke wannan kaskanci daga kanku ba hatta tarji'u ila dinikum, Har sai kun dawo zuwa ga addinin. Sai kai musulmi ka fifita addinin ka fiye da komi, sai ka fifita aƙidarka da manhajinka fiye da komi. In komi na da muhimmanci, to ka ɗauki addininka da muhimmanci fiye da wani abu mai muhimmanci. To wannan rauni na musulmi yana daga cikin kafar da makiya suke shigo wa musulmi su yaƙi tunaninsu. To sa'an nan na ƙarshe shine al'aulamatu, globalization. Globalization shine duk abin da Turawa suke ganin shine daidai a harkar tattali ko a harkar siyasa da gudanar da mulki da shugabanci, ko a harkar zamantakewar rayuwa, ko a abin da ya shafi al'ahwalul ijtima'iyya, shigar musulmi, yaren musulmi, tunanin musulmi, ɗabi'un musulmi, harkoki na musulmi. Abinda suke so shine a wayi gari ya zama tsari ɗaya duk duniya ake bi. A siyasa a bi tsari ɗaya, a addini a bi addini ɗaya, a tsari na shiga da magana a bi tsari ɗaya. Kuma da yake Bayahuda yana da shegen ƙabilanci jama'a, sai ya zama addinin shi yake so a bi, al'adar shi yake so ka bi ka bar taka, yaren shi yake so ka bar naka ka bi nashi. Don haka in ba demokrasi a waɗannan ƙasashen, kuma duka da taimakon wa, da tunanin suwa, da ƙarfafawar suwa, da ƙarfafawar su, wani abu ne wanda yake gashi nan sananne a duniya yana faruwa. Ƙasar Misra an yi, wanda mafi munin abin da ya faru a ƙasar Misra ke, suka ce ba su yadda da Hosni Mubarak ba, aka yi ta zanga-zanga sai da aka kifar da mulkin shi. Suka ce sai an yi demokrasi. Aka zo aka yi zaɓe, ƙungiyar 'yan uwa musulmi Ikhwanul Muslimuna suka ci zaɓe, Sarki Mursi ko shugaban ƙasa Mursi ya ci zaɓe, sai ya zama wanda suke so ba shi ya ci ba. Don haka dole suka ƙara sanya aka tada fitina, aka kashe mutanen da Allah kaɗai ya san adadinsu, aka kifar da gwamnatin shi, aka kama shi, aka je aka rufe shi. Sai da aka kafa gwamnatin da su Yahudawa in suka kiɗa mata za ta taka musu rawa. Ma'ana ashe ba wai demokrasin kaɗai ba, hatta mulki ba su so ya kasance a hannun musulmi. An yi a ƙasar Tunisia, ko ba haka ba ne? An yi a Libya, aka kashe Sarki Gaddafi. Su waye suka yi? Su ne. An yi a Iraki, gashi nan a nan ƙasar Siriya ana ta kashe mutane, an yi kace-kace da ƙasar Siriya, wanda Allah shi kiyaye nan da shekara 20 ko 50 masana suka ce an yi asarar da ba za a iya recovery nata ba, ba za a iya dawowa da ita ba. In an gina ƙasar, to kai tunanin mutanen da aka kashe su nawa ne, ya za a iya dawowa da su? Tafi ƙasar Yaman, hutsawa da ake cewa, to dawo na kurkusa ɗin nan ƙasar Sudan, sai da suka matsa lamba da su da ƙungiyoyin ƙasashen waje, non-governmental organization, suka haɗa kai da wasu marasa kishi 'yan ƙasar, aka yi ta zanga-zanga sai da aka kifar da mulki.
Tun daga harkar lafiya kyauta ne har lokacin da za ka kai shekara 18, inda ya kai ɗan ƙasa ne, to gwamnati tana da provision, tana da wani tsari a kanka. Kana da gida na musamman,